Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna farin cikin kasancewa tare da ku a cikin sabon littafinmu mai suna Makaranta Duniya. Littafin mawallafiya Zulaihat Sani Kagara, wanda Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Wannan al'ada al'ada ce mai kyau wacce Alhaji Abdulrashid ya rayu a kanta. Kusan haka rayuwar ƙanne da iyayenmu suka kasance wajen kaifin hankali da zurfin tunani, mutunci da kawaici. Abin duniya bai taɓa rufe musu ido ba, shi yasa suke da tsananin taka tsantsan akan ƙyale-ƙyalen da ke cikinta. Dattijo Alhaji Abdulrashid ya kwashi kashi 95 a cikin dukkanin abubuwan da muka lissafa muku. Bugu da ƙari, mutum ne mai son jama'a da yawan alkhairi, ko da kuwa abin da ya saura masa kenan a hannunsa. Har kwanan gobe kuma a hakan yake, bai canza ba. Gurɓatacciyar rayuwar zamanin nan bata sauya shi ba. Wani abun al'ajabi a game da Alhaji Abdulrashid shine baya iya cin abinci shi kaɗai, duk da halin rufin asirin da yake ciki a halin yanzu. Tun suna ci tare da aminansa waɗanda suka taso a tare, har ya kasance babu rayuwarsu yanzu, duk sun koma ga mahalicci Allah. Hakan ya sa shi kame-kamen masu sha'awar tarbiyya irin tasa. Domin dai yanzu wannan al'ada an watsar da ita, magidanta sun mance da fa'idar wannan al'ada ta samun wani majalisi don cin abinci tare. Baya ga samun albarkacin juna, yana taimakawa ƙwarai da gaske wajen ƙara shakuwa tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Sannan yana taimakawa magidanta sanin matsalolin junansu da na iyalansu, kai har ma da na unguwarsu. Kuma a nan ne ake tattauna matsalar domin magance ta. A nawa gajeren hangen nesan sai na hango kamar da irin wannan hikimomin magabatanmu suka yi amfani wajen ƙulle kawunansu waje guda tare da so da ƙaunar junansu, ta yadda maƙwabci zai iya hukunta ɗan maƙwabcinsa da zarar ya yi ba daidai ba, babu raini balle ya nemi yin wata rashin kunya. Saboda ya taso ya ga iyayensu tare cikin ƙaunar da ta kai har cin abinci tare suke yi. Lallai dole ya ɗauka babu bambanci tsakanin mahaifinsa da dukkanin wanda ya gansu a tare, don kullum hannuwansu a kwano ɗaya yake cikin annashuwa da jin daɗi. Ina ma a ce wannan al'ada za ta dawo, magidanta su ɗora a kanta mu gani, ko Allah ya sa mu samu canji akan lalacewar tarbiyyar zamantakewar mu ta ƙasar Hausa. Malam Sadiq na ɗaya daga cikin masu girmama dattijo Alhaji Abdulrashid. Ya ɗauke shi tamkar uba a gare shi, abokin shawararsa. Duk da cewa da 'yar tazara tsakanin gidajensu, ko da yaushe tare suke cin abinci, masallaci tare suke zuwa. Tun dawowar Malam Sadiq ɗin unguwar shekara 3 da suka wuce kenan. Sha'awar ɗabi'un tsohon ya sa Malam Sadiq bibiyarsa har suka shaƙu da juna sosai. Ƙarfe 8:30 na daren ranar yau Laraba, kamar kullum Malam Sadiq ya sallama a falon baƙin Alhaji Abdulrashid. Falon yana da girma sosai, kuma duk da kayayyakin cikinsa sun tsufa ƙwarai, da ka duba falon za ka gane Alhaji Abdulrashid ya kama kuɗi a baya. Alhajin na zaune bisa wata darduma da ke shimfiɗe a kan tsohuwar kafet ɗin da ta malale falon baki ɗaya. Farin gilashi ne bisa kan fuskarsa, yana tilawar Alƙur'ani mai girma. Ya amsa sallamar Malam Sadiq, kai tsaye ya shigo cikin falon, ya nufi Alhajin cike da girmamawa. Ya zauna a gabansa suka yi masabaha, kowannensu fuskarsa kamar gonar auduga. Malam Sadiq, yaya iyali?
Ya amsa, suna nan ƙalau baba. Ya ce, masha Allahu. Yana rufe baki aka yo sallama a falon. Ɗauke yake da tire wanda aka ɗora kwanonin Samira guda biyu a kai, tare da kofin ruwa mai matsakaicin girma. Duk suka amsa sallamar yayin da yake ajiye tiren a gabansu. Sannan ya gaida Malam Sadiq, ya amsa yana mai fara'a. Mudansir kenan. To yaya karatu? Ya ce lafiya ƙalau. Ya miƙe ya koma cikin gida. Alhaji Abdulrashid ya jawo tiren ya buɗe kwanonin. Lafiyayyen tuwon masara ne, miyar ɗanyen kuɓewa. Bismillah Malam Sadiq. Ya gyara zamansa, kowannensu ya fara da sunan Allah. Sun ɗanyi nisa cikin cin abincin tare da 'yan hirarrakin duniyarsu. Alhajin ke cewa, tafiya nake sanya zuwa Bauchi in Allah ya kai mu ranar Lahadi, kuma zan so rakiyarka Malam Sadiq idan za ka samu lokaci. Ya ce to, ni ma kuwa zan so zuwa, sai dai matsalar Lahadi ka ce, har ma je mu dawo ranar, ka san yanayin aiki. Ya ce haka ne kuma, amma babu komai, ina iya mai da tafiyar ranar Asabar, ko da ma can maganar yaron nan Imam za ta kai ni. Ya ce ba dai har yanzu maganar yarinyar nan yake yi ba. Ya dube shi sosai ya ce da shi, ita ce, ya ƙwalla farai a kanta, na rasa yadda zan yi da shi. Malam Sadiq ya tsame hannunsa daga kwanon cin abincin ya ce, me yasa Imam yake da kafiya haka ne? Shin yarinyar nan ita ce kaɗai mace a duniya? Ya yi zuciya mana ya ƙyale musu ‘yarsu. Alhaji Abdulrashid ya yi murmushi ya ce, so yake yi ya ga abin da zai ture wa buzu naɗi. Domin nima na ba shi shawaran hakan, amma na lura kamar daɗa ingiza shi ma nake yi. Jiya yake ce min, ni ne ban je Baucin da kaina ba, sai na ga kuma yana da gaskiya. Maganar gaba ɗaya ta waya ake tayinta, mamansu mata ce in ƙyale shi kawai, sai dai ni zan so in je ɗin don gwada sa'ar mu. Malam Sadiq ya numfasa ya ce, gaskiya ce, kuma an ce matar mutum kabarinsa, Allah ya sa a daidaita. Ya ce amin summa amin. Suka ci gaba da cin abinci suna tattaunawa har suka ƙare. Karfe 9:30 Malam Sadiq ya koma gida. Asiya na kwance tsakar gida suna shan iska da yaranta. Ya yi sallama ya shigo, ta amsa masa. Shi ma nan tsakar gidan ya zauna yana wa Allah tasbihi. An dawo? In ji Asiya kenan. Eh, ya amsa, na dawo. Yana miƙo mata baƙar ledan da ke hannunsa. Ta karɓa tana tambayarsa, me kuma muka samu malam? Bai tanka ba, ta kwance ƙullin ledar. Ta zaro ƙaton ƙunshin takarda, yayin da manyan yaran da ba su yi barci ba suka masa sannu da dawowa. Ya dubi babbar cikinsu ya ce, ai dama na san ke ba za ki yi barci ba. Suka saka dariya gaba ɗayansu. Yaushe zan yi bacci bayan na san za ka dawo da ƙunshi? Suka ƙara kwashewa da dariya. Yana faɗin, ke dai mai ya ce, yarinya kamar kura, ai Asma'u Allah ya shirya, bakin kwaɗayi gare ta. In ji Asiya kenan, ta ƙara matsowa gabar ledan tana gyara bakinta. Ummansu ta harare ta ta ce, ni ɗauko min faranti uwar kwaɗayi. Ta miƙe, sauran yaran gaba ɗaya suka sa dariya. Ta ɗauko Asiya ta zubawa Malam Sadiq nasa tsiren da gurasa, ta miƙa masa, sannan ta kasa ta ba mu kowa nashi. Suna ci suna hira da mai gidan nata, yake gaya mata maganar tafiyar da za su yi da Alhaji Abdulrashid ranar Asabar da yardan Allah. Ta ce Allah ya nuna mana Asabar ɗin lafiya. Ya amsa mata da cewa amin. Ranar Asabar da sassafe Malam Sadiq ya shirya tsaf bayan ya karya kumallo. Asiya ta rako shi har zaure, ta masa fatan sauka lafiya. Ya iso gidan Alhaji Abdulrashid ya iske shi, shi ma a shirye yake, kusan ma zaman jiransa yake yi. Saboda haka babu wata ɓata lokaci ya ƙwalawa Mudansir kira. Shi ma ya fito ya ci adansa dai daidai gwargwado. Ya gaida Malam Sadiq sannan ya tambaye shi, wai tafiyar hadda kai ne Mudansir? Ya yi murmushi ya amsa, ban taɓa zuwa Bauchi ba ne, shi ne nake son in je in ga yadda take. Ya ce ya kamata. To ina shi angon yake? Yaya Imam? Eh mana. Ya ce yana cikin gida. Mudansir bai rufe bakinsa ba, Imam ɗin ya fito. Fari da shi mai kyan sura, jallabiya ce a jikinsa ruwar madara.
Suka gaisa da Malam Sadiq, sannan gaba ɗayansu suka rankaya ya yi musu rakiya zuwa tashar mota. Bayan wucewar minti 20 motan ta gama cika suka ɗaga hanyar Bauchi. Imam na musu fatan su sauka lafiya, sai da ya ga wucewansu kafin ya hawo acaɓa ya dawo gida, zuciyarsa cike da roƙon Allah ya sa a samu abin da ake so. Ƙarfe 2 azahar suka sauka garin Bauchi, lokacin kuwa ana zabga rana mai zafin gaske. Babu ɓata lokaci Malam Sadiq ya yi musu shatar taxi a aljihunsa ta kai su har unguwar da za su. Tsarin gine-ginen ƙananan flat ne gaba ɗaya, irinsu kuma ɗaya. A ƙofar gidan suke yanzu, suna doka sallama. Jimawa kaɗan aka buɗe, kallon mamaki te musu tare da wani razanannen murmushi. Ta ce, "Aha, baba, sannu da zuwa." Ya ce, "Yauwa Murja." Ta ce, "Ku shigo mana, Mudansir har da kai?" Ya amsa, "Har da ni wallahi." Alhajin ya ce, "Ai kuwa tare muke da baƙo." Ta ce, "To ya shigo mana, sannun ku da zuwa." Suka shigo suna amsawa cikin fara'arsu. Falon ƙarami ne, an rufe shi da koriyar kafet da kujeru, kayan kallo na gefe. Falon ya yi kyau daidai tsarin mai rufin asiri. "Ku zauna baba, gaskiya kun sha rana." Suka zauna yana faɗin, "Kun gan mu kamar daga sama ko? Ina fatan Suleiman ɗin yana gari." Ta yi murmushi ta amsa masa, "Aiko yana nan a gida, yanzu ya kwanta, bari na taso maka shi." Ya ce, "To madalla, ina yaran?" Ta ce, "Su ma yanzun nan suka tafi kitso, nan maƙwabtanmu ne." Ta wuce yana faɗin, "To ya yi kyau ma hakan." Shi kuwa Malam Sadiq mamaki ne ya ishe shi, ya fara yi wa kansa tambayoyi. Dama can Alhaji ya san iyayen Jamila ne? Da alamu sun saba da juna sosai. To me zai kawo ja in ja tsakaninsu akan neman aure? Yana ta yi wa kansa waɗannan tambayoyin, Murja ta faɗa ɗakin barcin mai gidan nata. Sosai barci ya ɗauke shi, ita kanta ta yi shakkar tashinsa, sai dai ya zama dole tunda babban baƙo ya yi. Ta zauna a gefensa ta ɗan bubbuge shi ya firgigit. Ya buɗe idanuwansa jajir ya bi ta da kallo, fuska a yamutse cikin sababi ya ce da ita, "Amma dai kin san na tsani wannan wulaƙancin naki ko? Ina zaune tun ɗazun baki yi magana ba, sai da na kwanta barci ya ɗauke ni ko?" Ya ja dogon tsaki yana ƙoƙarin juyawa ta ce masa, "Mai da wuƙar ranka ya daɗe, baba ne ya zo." Ya ƙara ya matsa fuska ya ce, "Baba? Wani baban?" Ta ce, "Baban Kaduna mana." Ya yi wuf ya tashi zaune ya zura mata ido don rashin yarda, shi ya sa ta ƙara da faɗin, "Har ma da Mudassir da wani magidanci haka. To me zan musu?" Ta taɓe baki ta ce da shi, "Oho, sai ka taso ka je ka ji me ke tafe da su." Ya ƙara zabga wani irin tsaki. "Wannan bala'i da yawa yake, ke ma kin san maganar Jamila ce ta kawo shi. Ke ban wuri in sauka, yau za a yi ta ta ƙare. Ni ba na son baƙin naci." Ta miƙe a hankali tana karya wuya. "A'a baban Jamila." Ya ɗaga mata hannu, "Babu ruwanki, ki sa min ido kawai." Ta numfasa tana kallon sa. Ya ƙarƙare sauka daga kan gadon, ya fisgo jallabiyarsa mai ƙaramin hannu ya maida ta jikinsa. Ita kuwa tuni ta yi gaba ta bar shi yana kici-kicin sanya rigarsa yana zuba tsaki. Da fara'arta ta dawo falon, "Sannun ku fa baba, gashi nan fitowa, barci ne ya soma ɗibarsa." Ya ce, "Allah sarki, gashi babu daɗi mutum ya fara bacci a tashe shi." Ta wuce cikin kicin, Malam Sadiq na faɗin, "Wallahi kuwa wani lokacin take nan sai ka ji ciwon kai ya harbe ka." "Wannan haka yake," in ji Alhajin kenan. Fuska ɗaure ya fito babu wata walwala a tare da shi. "Sannunku da zuwa." Alhaji Abdulrashid ya dube shi da kallo yana amsawa, "Suleiman, an taso ka ko kana tsaka da baccinka? Baƙi ne da rana tsaka?" Ya zauna yana yaƙi. "Na ji mama nan zaune, yanzun nan na shiga na kwanta. Kun zo lafiya?" Bai gama amsawa ba Murja ta shigo da ruwan sanyi ta ajiye a gabansu. Ita ma ta zauna nan gefe suka ci gaba da gaisawa. Daga nan sallah Alhajin ya ce za su yi. Don haka aka fidda musu butoci da shimfiɗa a koridan ƙofar gidan. Bayan sun gabatar da sallolin ƙasaru, ba su koma cikin gidan ba Saboda wajen ya ɗan fi iska. A nan Suleiman ya same su suna ta doguwar hamma, babu shakka gajiya da yunwa sun dagule waje ɗaya. Amma da alama wannan tunanin bai isa zuciyar Suleiman ba, domin zamansa ke da wuya ya fara faɗin, "Ban yi zaton zuwanku ba baba, wani abu ne ya faru?" Alhaji ya gyara zamansa ya ce, "Haka ne, amma da farko wannan shine Malam Sadiq. Mutunci mai ƙarfi ya ƙulli tsakaninmu, na ɗauke shi ɗa ne a gare ni, shi yasa na nemi ya yi min rakiya. Ba komai ke tafe da mu ba face akan maganar Jamila. Ina son sanin inda aka kwana ne, domin Imam ya damu ƙwarai da gaske tun dawowar Jamila ɗin nan bai gane inda aka fuskanta ba. Dalilin da ya sa kenan na taso da kaina don jin yadda maganar take. Da Jamila da Imam duka ɗaya ne a wurinmu." Ya muskuta ya yi wani banzan guntun murmushi mai fassara kala-kala kafin ya ce, "Baba, kamata ya yi kafin ku taho a ce ka kira ni a waya ka gaya min." Kallon da kowa ya masa shi ya gintse sauran kalaman da ke bakinsa. Shi ma ya dubi Alhaji Abdulrashid babu kunya balle wata shakka ya ci gaba da ce masa, "Ai gaskiya ce, kuma kun so yin wahala ne, don babu abin da shi Imam ɗin bai sani ba. Na ce Jamila karatu za ta yi. Baya ga haka kuma ni da kaina na tuntuɓe ta, ta gaya min Imam bai kwanta mata a rai ba. Gaskiya baba babu wata 'yar ɓoye-ɓoye, ni ba zan yi wa Jamila dole ba. Duk wanda ta kawo bayan kammala karatunta ni shi zan bata. Saboda haka ni ina ba wa Imam shawara ya nemi wata kawai ya aura, zai fi masa kyau da ya tsaya yana ɓata lokacinsa, ko ba gaskiya ba?" Ya faɗi yana duban Malam Sadiq. Ya kaɗa kai cike da ɗimbin mamaki ya ce, "Gaskiya ce, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ai shi al'amarin aure shiri ne na Ubangiji, kuma kullum abin da ya fi zama alkhairi mu shi muke roƙo a wajen Allah." Alhaji Abdulrashid ya sauke numfashi a raunane ya ce, "Wannan haka yake, amma Suleiman, al'amarinka ya bani mamaki ya kuma ɗaure min kai fiye da tunaninka, sai dai babu abin da zan iya cewa face in ce da kai rayuwa ce. Na jima ina karatu a makarantar duniya, ban taɓa cin karo da darasin da ya gigita ni ba irin na wannan rana. Babu komai, kamar yadda Malam Sadiq ne ya ce, mu alkhairi muke nema. Don haka muna fatan hakan ya fi zama farin ciki da kwanciyar hankalinmu. Kansa tsaye ya ce, "Amin summa amin." Ya miƙe ya shiga cikin gida ya bar su jiki a mace. Sun jima shiru, Mudansir ne ya katse shirin da cewa, "Baba, ya kamata mu tashi mu koma gida kafin dare ya yi mana." Malam Sadiq ya ce, "Ka yi magana Mudansir, zaman mu a nan ba shi da wani amfani." Alhajin bai furta komai ba, Suleiman ya sake fitowa, ya sauya kayan jikinsa ne ya tsaya kansu ya ce da su, "Baba, ni an kira ni a ofis, zan tafi. Sannan ku yi haƙuri baba, baka yo waya ba da an ajiye muku abinci, amma za a ɗora na dare yanzun nan, sai na dawo." Duk suka yi shiru babu wanda ya iya yin magana. Sai Alhaji ne ya ce da shi, "A dawo lafiya." Ya amsa da cewa Allah ya sa. Ya damɓara baƙin gilas a fuskarsa, ya nufi ƙasan wata ƙaramar bishiya inda wasu motoci guda huɗu suke, ya buɗe wata Civic mai ruwan siminti, ya ba ta wuta, ya bar harabar kwatas ɗin. Goron numfashin da Alhaji Abdulrashid ya sauke shi ya maido hankulansu zuwa gare shi. Cike da tausayi Malam Sadiq ya ce, "Ka yi haƙuri Alhaji." Ya girgiza kai ya ce, "Allahu Akbar." Ya fidda wani murmushin takaici, ya ci gaba da kaɗa kai. Mudansir ya miƙe rai ɓace yana faɗin, "Wai zaman me muke yi a nan? Wulaƙancin bai ishe mu ba ne?" Alhajin ya katse shi tare da dubansa. "Ba haka ba ne Mudansir, ai Allah ya rufa mana asiri, don haka mun wuce fuskantar wulaƙanci. To mu tashi mana mu tafi." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Malam Sadiq ya miƙe ya ce, "Kar ka damu Mudansir, tafiya ya zama mana dole. Alhaji, hanzarta kar dare ya yi." Ya cicciɓi ƙafarsa da ƙyar ya tashi, bai ce komai ba. Murja ta fito, "Baba, kuna ta zama a waje, ku dawo ciki mana."
Ya kaɗa kai ya ce, "Ai mun ma yi haramar komawa ne, yanzun nan za mu tafi." Fuskar ta a yamutse ta ce, "To, dama ba kwana za ku yi ba baba?" Ya ce, "Komawar tamu ita ce mafi kyau, don haka mun riga mun yi niyya, mun bar ku da alkhairi." Jikinta ya yi mungun yin sanyi har ta kasa furta wata kalma. Tana kallo suka ja takalman su suka bar haraban gidan. Kamar fuskarta akwai damuwa lokacin da take naɗe tabarma, domin tana yi ne tana kaɗa kai har ta shige gida ta ja ƙofar gidan ta rufe. Tafe suke kawai, in banda Mudansir babu mai magana a cikinsu. Su ba ba shi amsa suke yi ba, kuma ba su hana shi yin surutun ba. Har taksi ɗin da suka hau ta ijiye su a tasha. Wani shagon cin abinci suka fara shiga suka ci abinci, suna fitowa ana kiran sallar la'asar. Don haka suka faɗa masallacin cikin tashar suka fara sauke farali tukuna. Daga bisani suka biyo hanyar dawowa gida Kaduna. Ƙarfe 11:30 ne na dare suna sallama da Malam Sadiq a ƙofar gidansa, kasancewar gidansa ne farin isa unguwa kafin na Alhaji Abdulrashid. Baiwa juna haƙuri suke ta yi wa kawunansu, kowa yana ganin ya cancanci da ya kwantarwa da ɗan uwansa hankali. A haka suka rabu suka bar Malam Sadiq yana buga gida. An jima kafin ya ji muryar Hasiya tana tambayar, "Wane ne?" Ya ce, "Buɗe, ni ne." Take nan ta ɗauki muryar mai gidan nata, jikinta ya daina rawa, gabanta ya daina faɗuwa. Ta sa hannu cikin hanzari ta zare sakatar ta buɗe ƙofar. "Wai, baban yara, dare kuka biyo haka ne?" Ya shigo yana amsawa, "Haba, ke dai bari kawai." Shi ya kulle ƙofar gidan. Suka rankayo tare tana faɗin, "Ai na zaci kwana za ka yi, kai ma ba haka ka ce mun ba." Ya ce, "Ke dai ki gode wa Allah tunda mun iso lafiya." Ta yi ɗan murmushi ta ce da shi, "Shi ne abin godiyarmu ko da yaushe." Suka faɗa ɗaki, ya zube a kan kujera yana yi wa Allah tasbihi. Ta zuba masa ido ta ce da shi, "Sannu, kun tafiyu fa." Ya numfasa ya ce da ita, "Sosai kuwa, to me za a kawo maka ne?" Ya dube ta ya ce, "Idan kina da ruwan zafi, ki haɗa min shayi kawai ya ishe ni, amma bari na ɗan fara watsa ruwa tukuna." Ya tashi ya shige uwar ɗaki inda bayin wanka yake. Hasiya ta haɗa masa shayi ta kai masa cikin ɗakin ta ajiye a gefen tebur. Yana fitowa ya zura jallabiyarsa ya zauna, ya hau sha yana tambayar ta yara. Ta ce suna ɗakinsu duk sun yi barci har ya gama suna hira ne, amma bai ba ta labarin abin da ya faru a Bauchi ba. Cikin gidan Alhaji Abdulrashid kuwa, daga isarsu aka gane babu kwanciyar hankali a tattare da su. A falon Hajiya Suwaiba suka zube. Kai tsaye Mudassir ya soma faɗin, "Kai, yau mun ga wulaƙanci. Yaya Imam, ka yi wa girman Allah da darajar iyayen nan namu guda biyu, ka ƙyale Jamila, ka cire ta a rayuwarka." Hajiya Suwaiba ta riga yin magana, "Wulaƙanci kuma? Shi Suleiman ɗin ya wulaƙanta ku ko Murja?" Ai nan take Mudansir ya zazzage duk yadda aka yi kaf, bai ɓoye komai ba. Alhaji Abdulrashid ya ce, "Kai kuwa Mudansir, da na san ba za ka iya juriya ba, da ban yi tafiyar nan da kai ba." Hajiya Suwaiba ta goge ƙwallar bisa kuncinta ta ce da shi, "Tab ijan, Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Yanzu a gidan Suleiman kuka fuskanci wannan irin wulaƙancin. Babu komai, rayuwa ce, kuma kansa ya mawa. Daga shi har Murjan za su gani a ƙwaryan cin tuwonsu. Kai kuma Imam, wannan ya ishe ka wa'azi, ka gane inda duniya ta sa gaba. Jamila dai ba ita kaɗai ba ce ‘ya mace. Daɗin daɗawa ba ka da makusa Imam, idan ka sa haƙuri sai Allah ya yi maka canjin alkhairi. Amma fa sai ka ji abin da na faɗi. Gama duk wannan tozarcin tafiyarka ta janyo shi, ba don haka ba me aka yi aka yi Suleiman, balle abin da yake hangen yana da shi." Alhaji Abdulrashid ya ɗauka, duk wannan magana ta riga ta wuce, Suleiman namu ne, babu yadda za mu yi da shi, ya je, rayuwa ce, ita kuwa makarantar duniya azuzuwa gare ta masu tarin yawa. Duk ajin da ka shiga irin karatun za ta koya maka, ko mai sanyi ko.
Ko mai zafi, sannan ta yaye ka ta nuna wa jama'a. Idan na cizon yatsa ne, ka ciza har sai ka gutsire ta, babu mai kallon ka. Saboda haka ina mai son ka yi haƙuri don girman Allah, kowannenku ya haɗiye maganar nan, mu yi wa Imam addu'ar fatan alkhairi. Kun ji ko? Hawaye shar-shar suka zubo daga idanuwan Imam. Ya tashi da sauri ya bar falon ya koma ɗakinsu. Duk suka bi shi da kallo har ya fice. Hajiya Suwaiba ta numfasa ta ce, ban taɓa ganin sakaran yaro irin Imam ba. An taɓa rayuwa ka ƙwallafa rai akan abu ɗaya? To masu sauraron mu, domin jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Zulaihat Sani Kagara, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Ashiru Bilyaminu tare da Hajiya Amina Mu'azu Isa Funtuwa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.